Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Wa'inda muka rasa a daren jiya mugunta ta ba su tashi da su ba, Allah ya ba 'yan uwansu haƙurinsu kuma ya rahamshe su.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
Wanda suka tashi da rashin lafiya, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Mu da muke tsaye kan diga-diganmu, Allah Ubangiji ya ƙare mu da lafiya. Masu sauraro, shirin Gari Ya Waye kuke sauraro da sassafen nan tare da ni Zainab Yawale Sharif da zan gabatar muku.
Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa?
Kada ku manta, shirin Gari Ya Waye shiri ne da yake zo muku da abubuwan kamar in ce hatsin bara. Shiri ne da yake ɗauke da hatsin bara a cikin shi. Akwai nasiha, sannan akwai daga marubutanmu, wani sa'in muna kawo muku rahotanni na musamman. A yau shirin yana ɗauke da zango biyu.
Yanzu da ni da ke a yau ni na lura kina ta wahalshe ni, ni ko ban iya ramawa.
In ka rama ni da kai fa wa taka kwaɓewa.
To masu sauraro, yan shirin zai je ga zangon shi na farko, wato nasiha daga bakin Maulana. Yau nasiha da yake magana kan mugunta.
Gidana duk ga abinci nan bayan kewa.
Wannan nasiha ce mai ratsa zuciya kuma wadda ta ishi ta zama wa'azi da gargaɗi liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Duk wanda yake da zuciya kuma yake sauraro da kunne, udhunul wa'iya, to ya kamata ya zama wannan gargaɗi ne a gare shi. Hakika idan ɗan adam ya bibiyi tsarin rayuwa ta bil'adama, zai fahimci cewa mugunta ta yi katutu a cikin zukatan bil'adama a tsakankaninsu da junansu. Kai ka ce ɗan adam baya jin cewa wani ɗan adam ɗin irinsa yana jin damuwa da baƙin ciki idan an ci mutuncinsa. Kai ka ce wani ɗan adam ɗin bai san cewa akwai raɗaɗi idan an caka maka ko an yanka ka ba, ko in an harbe ka. Wani baya jin cewa idan an taɓa dukiyarka akwai tsananin damuwa da ƙunci na rai. Wannan shi yasa waɗannan abubuwa guda biyar da malam ya ambata na maqasidin shari'a, mutane a tsakankaninsu saboda mugunta suke tozarta su a tsakanin junansu. Wanda duk ya san muhimmancin dukiya ba zai yi mugunta akan dukiyar wani ba. Wanda duk ya san daɗin rai ba zai yi ta'addanci akan ran wani ba. Wanda kuma duk ya san muhimmancin mutunci ba zai yi mugunta don ya ci mutuncin wani ko ya tozarta shi ba. Amma ɗan adam saboda sheɗan ya ɗauki zuciyarsa ya cusa a gangan jikin waɗansu mutane, sai sa akwai waɗansu mutane da za ka gansu a zahiri ɗan adam ne, amma zuciyarsu ba irin ta bil adama ba ce, zuciyarsu irin ta sheɗan ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Huzaifa, ya ce za a samu waɗansu mutane, summa yaqumu rijalu qulubuhum qulubu shayatin fi jismani ins. Yace za a kai lokacin da za ka ga waɗansu mutane zukatansu zuciyar shedan ne, amma a cikin gangan jikin ɗan adam. Muna da irin waɗannan mutane suna kewaye da mu. Wallahi zukatansu yadda ka ga samfurin zuciyar da ke cikin gangan jikin shedan, kamar yadda za a iya ɗaukar injin fijo a ɗora wa Honda, ko a iya ɗaukar injin babur A ɗora wa keke napep. To kamar haka ne aka ɗauko zuciyar shedan sai aka sa a gangan jikin ɗan adam. Kana tsammani yaya haɗarin wannan mutum yake a cikin rayuwar? Idan akwai irin wannan mutum, gangan jikinsa irin naka ne, amma zuciyarsa irin ta shedan ne, sai aka haife ku a gida ɗaya, ya kake ji familin ku zai zama? Idan mace ka ɗauke ta ƴarka ka aurar da ita ga mutum zuciyarsa irin ta shedan ne, yaya kake tsammani za a ƙare a auren? Idan kuma kai ne ka je ka auro irin wannan matar mai gangan jiki irin na ɗan adam amma zuciyar ta shedan ne, yaya kake je auratayyar za ta zama? To idan aka haura sama, idan ya zama shugabanku a gari ko a ƙasa ko masu gudanar da al'amuranku na duniya a siyasance a harkar duniya, zukatan shedan ne da su, kuma suna mulkar ku ku ‘yan adam masu zuciyar ɗan adam, kana tsammani za a samu alheri a cikin ku? To haka al'amarin yake a matakai na ɗan adam tun daga ƙasa, daga grassroots level na family, tun daga miji da mata, zuwa idan an yi family uwa da uba da ‘ya'ya, zuwa a tsakiyar ‘yan uwa da makota da abokai, zuwa a sama shugabanni. Wallahi akwai mutane masu zuciya ta shedanu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za mu yi da irin waɗannan mutane? Wata muguntar idan ɗan adam ya yi, gafata malam, inda ba don wannan hadisi ba, wallahi za ka iya ƙaryata waƙi, za ka iya cewa shin da gaske ɗan adam zai iya haka wa ɗan adam? Amma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qulubuhum qulubu shayatin fi jismani ins, zuciyar ta shedan ne, shi yasa zai iya dukkan abin da ƙwaƙwalwarka ma ba za ta iya sawara yaushe ɗan adam zai yi wa ɗan adam wannan ba. Yanzu wannan labarin da malam kake bayarwa akan abin da kidnappers suke yi wa mutane, idan mutum yana ba da labarin an yi masa haka, duk yadda ya kai ga gaskiya sai ka rinka jin kamar anya zai yi wa ɗan adam haka, kuma wanda ya masa ɗan adam ɗan uwansa. To amma in ka lura da wannan hadisi sai ka zauna lafiya. Ashe akwai mutanen da hoton gangan jikinsu da aka yi printing din kana ganin ɗan adam, amma negative din da shi aka yi printing din shi kuma shedan ne a wurin. Asali a ɗabi'ar ɗan adam, ɗan adam baya son sharri kuma baya son mugunta, saboda baya son shi a yi masa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal insana khuliqa halu'a. Ɗan adam asalinsa yana da tsananin kwaɗayi na son alheri wa kansa. Haka idan shirki ya same shi sai ka ji yana yawan ƙorafi da kuka, shi baya so ya same shi. Amma idan alheri ya same shi sai ya riƙe alherin ya hana kowa, shi kuma sai ya ba da sharri. Wannan shi ne zuciyar shaitan. Amma Allah Maɗaukakin sarki yana son al'umma da rahama. Allah yana son mutane da tausayi da jin ƙai. Dukkan cikin Alƙur'ani in za ka fara karantawa sai ka karanta sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, saboda Allah ya koya mana yadda za mu yi rahama ga junanmu. Yanzu Ubangiji maɗaukakin sarki ba jinsin mu ba ne, shi rabbu ne mu kuma ibadu, amma yake jin tausayin mu. Sai dai kuma ni abdu, kai abdu, amma ba na jin tausayin sa. Wani irin shekara ne? Kai bawa fa, ni bawa, amma zan iya maka mugunta. Ubangiji maɗaukakin sarki da yake da fawa da zai iya dukkan abin da yake so, shi kuma Rahmanu Rahim. Yanzu ba za mu rinka jin tausayin juna, mu zama masu jin ɗan juna ba? Wannan ne yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ankarar da mu a cikin Alƙur'ani cewa a cikin abubuwan da Allah ya halitta fa akwai masu sharri, akwai miyagun halitta. Mu da kanmu ba za mu iya da su ba wallahi, sai mun nemi Allah ya tsaya mu faɗa da su.
Idan Allah bai taimake ka akan miyagu ba, wallahi ba za ka iya faɗa da mugu ba. Sai da Allah maɗaukakin sarki ya jera sharruka a cikin wannan aya har guda huɗu, amma na farko daga cikinsu shine sharrin abin da Allah ya halitta, wanda Allah bai faɗi wane ne ba. Saboda in dai aka halicce ka da sharri, to ka zama wa mutane alaƙaƙai, sai dai Allah da ya halitta kaɗai ya iya maka maganinsa. Allah gafarta malam, abin da yake ban mamaki akan ɗan adam shine irtibatat da kuma alaƙat da ke tsakanin mutane, wanda ya fi kowanne buƙatar ya haɗa kan mutane, ya jawo wani ya ci kan wani, sai zama a sanadiyyar su ne kuma aka fi nuna tsananin mugunta. Ni a fahimta ta, gafarta malam, asali muguntar mutane ta fi yawa, ta fi fitowa fili a wurare biyar. Mugunta ta farko ita ce mugunta sakamakon addini. Mugunta ta biyu ita ce mugunta sakamakon mulki. Mugunta ta uku ita ce mugunta sakamakon iyali. Mugunta ta huɗu ita ce mugunta sakamakon auratayya. Sannan mugunta ta biyar, mugunta sakamakon abota. Waɗannan abubuwa guda biyar dukansu suna haɗa ɗan adam da ɗan adam ne, amma a cikinsu aka fi samun mugunta. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu duka duniya akan mu zama ɗan al'umma ɗaya ne, addini ɗaya. Kuma Allah ya ce saboda haka ya halicce mu, ba saboda wani abu ba, sai don saboda mu zo mu yi addini ɗaya, mu haɗu gaba ɗayan mu, mu zama ƴan uwan juna masu bauta wa Ubangiji shi kaɗai, wanda shi ya kawo mu duniyar, kuma daga baya zai ce mu tattara mu bar masa kayansa. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha. To amma sai ɗan adam yayi amfani da wannan dama don ya nuna tsananin gaba ga ɗan uwansa ɗan adam da mugunta, saboda ya ce abin da Allah ya ce mun zo duniya don mu yi, ni abin da zan yi kenan. Sai wani kuma ya samu ƙofar da a sanadiyar wannan ne zai nuna masa tsananin mugunta. Don Allah malam, in ka kwatanta irin wannan, ka tuna da cewa Allah zai yi tashin kiyama, ya kake tsammani Allah zai yi da mutumin da ya nuna muguntarsa akan wanda shi ya ce zai yi abin da Allah ya kawo shi duniya don ya yi? Tun a farkon duniya har zuwa tsakiya har zuwa a yanzu nan, babu inda ɗan adam ya ga mugunta kamar muguntar da aka yi wa mutum sakamakon addini. Misali ɗaya kawai zan bamu a da a cikin Alkur'ani, utila ashabul ukhdud. Ubangiji madaukakin sarki ya ce Allah ya tsine wa ma'abota ramuka. Su ne waɗanda suka ce su a garinsu ba su yadda a bauta ma Allah ba, su a garinsu ba su yadda a yi imani da Allah ba, kowa sai dai ya zama kafin. Waɗanda suka ce mu ba za mu taɓa ku ba, ba za mu yi faɗa da ku ba, amma mu ku bar mu mu bauta ma Allah wanda ya kawo mu duniya. Su kuma sauran waɗanda tare da su Allah ya kawo duniya suka ce in dai za a bauta wa wanda ya kawo mu duniya ne, to za mu kashe su. Mala, akwai muguntar da ta wuce wani? Don Allah, in mutum yana addini, akwai wani abu na addininsa da ya taɓa ka kai da ba kai kake yi ba, kai ba za ka yi ba, ku ƙarata da wanda ya kawo ka duniya, amma sai ka ce ni kuma da na ce zan yi, za ka kashe ni, sai dai in bar duniyar tasa. Wannan shi ne muguntar ɗan adam mafi muni a duniya, mugunta akan addini. Waɗannan mutanen suka ce ba su yadda da a yi imani da Allah ba, aka samu waɗansu kuma sun ce mu sai mun yi imani da Allah. Sai suka haƙa rami, suka gina wani wuri kamar stadium, suka zazzagaya ana kewaye ana kallo. A tsakiyar ba ƙwallo za a buga ba, rami aka haƙa, sai aka sa itatuwa, aka sa kirare, sai aka bunka wuta. Annari zatil waqud, wuta mai ci balbal.
Sai aka riƙa kawo duk wanda ya ce ya yi imani, sai a ce ka fada da kanka ko a cilla ka ka fada. Haka aka rinka jefa su a cikin wuta. Waɗannan kuma suna kallo, suna shaye-shaye, ana celebration, ana murna, ana ganin su suna soyewa. Su kuma alaiha kudu suna kewaye, suna zazzaune, suna kallo, suna celebration. Allah ya ce ba don komai suka yi wannan ba illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ubangijin da shine mabuwayi kuma shayabo, wanda shi ya kawo su duniya, sun ce in wa shi za a bauta to sai dai a shiga wuta. Akwai muguntar da ta wuce wannan don Allah?
To, masha Allah, an gaida Dr. Mansur Isa Yalwa da wa'azinsa da nasiharsa a kan mugunta. Yanzu kuma lokaci ne da za ku tofa albarkacin baki domin kan nasihan malam. Lambar da za ku shigo shi ne 0803611185690062561 ko kuma 081 11460.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
yayewa.
Ina kwana?
Ina gajiya, barka da shigowa.
Ina kwana?
Ina gajiya, da wa muke tare?
Ina magana da ɗan biyu.
Eh.
Biyu a malam, mun gode, Allah sa alheri.
To, masha Allah, da wa muke tare?
Kuna tare da
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
Na? So, mun rasa kiranki. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka da shigowa.
Da fatan kun tashi lafiya.
Lafiya lau, a rage rediyo da Allah, da wa muke tare? Salamu alaikum.
Ya aiki? Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku.
Salamu alaikum. To, ba ma jin ka, rediyon ka ya hana mu saurara.
Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa?
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am. Man Nasir, barkan ku da ƙoƙari, barkan ku da ibada.
Barka da shigowa.
A Hajiya Zainab ke ce Hajiya Muhammad Nasir ke Hajiya ce da kanta.
Ya aiki?
Wallahi muna Allah godiya, ya hidindimu.
Alhamdulillah, da fatan an saurari nasihan malam.
An yi sallah lafiya, ya ruwa, ya ibada?
Alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya kama da ɗauki.
Amin ya rabbi.
Dan alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Amin sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mai magana da ku dai kullum dai shine Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos da Abuja.
Masha Allah.
Na'am. Lallai na ji masunin da Shek ya kawo mana na nasihohi da jan hankali da faɗakarwa.
Na'am. Na'am.
Lallai hakikanin gaskiyar lamari mugunta a bace wacce take ruwan fako, mutum ba zai san yana yin ta ba sai ran da ta waɗa maraka.
Mama zai zuga ni in
Gaskiya ne.
To hakikanin gaskiya, a bisa yanayin gargaɗin da malam ya mana jan hankali, ya kamata mu hankalta ko mu lura da cewa lallai fa mugunta ba bari ba ce.
Gaskiya ne ba abu ne.
Da fatan za mu gyara halayenmu, kuma Allah ya yafe mana, ya karɓi ibadunmu, kuma ya karɓi rayuwarmu cikin imani ga baki ɗayanmu. Da fatan an yi sallah lafiya.
Amin.
Daga mai sauraron ku Abdullahi Ibrahim Gani Sunan da jihar Kano, mazaunin Abuja.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Da fatan za ku lafiya.
To muna godiya sosai sosai.
Masha Allah.
Salamu alaikum.
Ni na ƙoshi kuma kuɗin gida naka aika.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Ina kwana, an tashi lafiya?
Lafiya lau, da wa muke tare?
Muhammad Abubakar Matazu. Allah sa ka alheri, Allah sa mu aiki da wannan wa'azi.
Amin amin.
Allah sa albarka.
Amin ya rabbi.
Ta, masha Allah, mun gode.
To muna godiya Malam Abubakar.
Ta, da masu ba ma na kira an gaisa ba, na yi godiya. Allah sa ka alheri.
To muna
To Allah bai zumunci ta.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare?
Assalamu alaikum salam. Na kwana.
Na gajiya.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Muna magana da Idris daga Wuse 2 Abuja.
To Malam Idris, da fatan ka saurari nasiha daga bakin malam.
Alhamdulillah, mun samu nasiha malam.
Da fatan to an amfana. Hello? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Zainab, an tashi lafiya?
Lafiya lau Malam Aliyu, ya aiki?
Ya aiki, ya ƙoƙari. Mun saurari nasiha daga malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa mu yi amfani da shi.
Amin ya rabbi.
Ya yi muna nasiha akan mugunta. Lalle lalle a wannan lokaci mutane suna mugunta sosai. Ubangiji Allah dai ya shiryar da mu gaba ɗaya.
Amin ya rabbi.
Allah ya saka da alkhairi, da fata a tashi lafiya.
Godiya sosai.
Masha Allah, alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya Zainab, barka da tashi.
Barka da shigowa mai tsidau.
Kina tare da jikan ki Usman Mani da ƙaramin hukumar Makudan jihar Kano.
Masha Allah, ka saurari nasiha daga bakin malam.
To Hajiya Zainab, mun ji bayanin malam.
Masha Allah.
Mun ji nasiha malam, Allah saka masa da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Ubangiji Allah, wanda suke ba daidai ba, Ubangiji Allah ka dawo da su hanya.
Amin ya rabbi.
Ubangiji Allah ka shirye mu gabaki ɗaya, Allah ka launar da ƙasar mu lafiya.
Amin amin.
Wannan masifa tsada da take damun mu, Hajiya Zainab, Allah ka mana.
Amin amin.
Ubangiji Allah ta yi ki lafiya.
To amin amin.
A ta yi lafiya Hajiya Zainab.
Gode, bari mu ɗaga kira na ƙarshe a zangon nasiha.
Na gode.
Assalamu alaikum. Barka Na gajiya.
Na kwana. Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Mun ji nasiyar mana, Allah da alkhairin.
Amin ya rabbi.
Allah sa ya aiki da abin da muka ji gaba ɗaya.
Amin amin.
Allah saka da alkhairin. Mama Amina daga Maraba ta Bauchi.
To Mama Amina, barka da ƙoƙari, muna godiya.
Yawa, sai an jima.
To masha Allah. Duka duka kuma a nan za mu tsaya da ɗaga waya, mu je ga zango na biyu a cikin shirin, wato littafin shirin daga marubutanmu, da za mu kawo muku littafin Mata'ul Hayat, littafin da marigayiya Zara Baba Yakasai ta rubuta. Masauraro, mu je ga ta'ala wa barkatu. Masauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, wato jin daɗin rayuwa. Littafin Zara'u Baba Yakasai, ni Zainab Yawal Sharif nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Shuhud Ibn Khattab ta dubi Isa ta ce mun haɗu da kai a ƙasar Misir. To a yau za mu ci gaba. Mun haɗu da kai a birnin Misra ranar da ka baro Senegal. Sannan mun haɗu da kai a Katsina. Mun sake haɗuwa da kai a Ibadan har ka samu bauɗaɗɗiyar wasiƙa. Ko da yake kafin haɗuwarmu da kai a Katsina da Ibadan, wasu murɗaɗɗun abubuwa sun faru masu sarƙaƙiya, misali furtawa Shuhuda da kai kana santa ta ƙi amincewa. A ranar ne ka yi mafarki Shuhuda ta zama zakanya tana cinye ƙananan dabbobi. Da ka je ɗakin su ka tara cikinta yana juyawa kamar ƙwallo. Wannan duk aikin bawan Allah ne. Washe gari kana son yi mata maganar amma ka rasa yadda za ka furta a haka. Kwanaki na biyu ka taɓa cikin cikon kwanaki na biyu, wanda daga lokacin ne baka kuma mafarki da Shuhuda ba, kuma a washe garin ta amsa soyayyarka.
Dalilin da suka sa Inna Yaduwa ta dinga jin tsoron Shahuda a duk lokacin da ta so furta wani al'amarin shine an shirya kashe Inna Yaduwa a can ƙungiya saboda dodon tsayi ya buƙaci hakan. Har aka bai wa Shahuda wani ƙaho wanda za ta zuƙi jinin Inna Yaduwa, hakan bai samu ba. Wannan shine sanadin da bawan Allah ya yi kafi a gidan, hatta Shahuda sai da aka neme ta a ƙungiya sama da ko ƙasa ba a ganinta. Muddin dai a gidan nan za a zo ɗaukar ta, to ba za a ganta ba. Wannan mataki da bawan Allah ya ɗauka ya samo shine daga sarakunan fararen aljanu na landin ƙasar Misira. Shekara da shekaru bawan Allah na neman hanyar da zai kuɓutar da Shahuda daga halaka, amma bai samu ba. Da ya soma samun nasara tabbatar da gidan nan daga idanun masu sirri. Wannan rufaffiyar roba ita ce robar sirrin batar da gida. Wannan shine ƙarshen labari na wanda ya hattama zare na biyu. Yakub ya yi saurin magantuwa tun kafin wani ya tanka ya ce, "Zare na biyu ya kammala, ni zan ba ku labari na ƙarshe." Kowa dai ya zuba masa ido ya ci gaba da cewa, babi na tara, wato warwara. Ba wasu bane bayan Allah da ke hidima da kashin tsage illa mu ukun nan. Tabbas mun kasance daga cikin jinsin jinnu. Kada ku tsorata domin lamarin yanzu ya wuce matakin tsoro idan kuka yi la'akari da sanin sirrin da muka yi. Kai tsaye dama bai kamata ku danganta mu da bani Adama ba. Alhaji Sada mai dakakkiyar zuciya ya ce, "Idan ba za ku damu ba, zan so kai tsaye ku faɗa mana yanzu abin da ke tare da Shahuda da kuma abin da za a yi a cire ta daga ƙungiyar matsafa. Tunda kun ce ku masu taimako ne a gare mu, kuma kuna da sani na sirrin masu sirri, sai na ga mafita kawai ya kamata ku kawo mana." Yakub ya yi gajeren murmushi sannan ya ce, "Tunda kuka yi haƙurin sauraron labarin da aka baku a baya, yanzu ma haƙurin ya kamata ku sake yi. Garaje ba shi da amfani, musamman kasancewar saura zare ɗaya ne labarin ya kammala, sannan mu kai wa matakin warwara. Rashin haƙurin sauraron ƙarshen labarin ba zai kawo samun warwaran labarin ba. Don haka ku yi haƙuri da juriya a ƙarasa." Alhaji Rabiu ya magantu, "Babu matsala, kuna iya ci gaba da labari." Inna Yaduwa kam ta yi zuru-zuru, tsoron su Yakub ya ci gaba da tsirga mata jiki. Yakub ya ɗora da cewa rashin ganin Shahuda a ƙungiya ba ƙaramin damuwa suka shi ba, ko da yake sun ɗauki mataki akan haka. Duk lokacin da Shahuda ta fita zuwa wani guri suna samun nasarar ɗauke ta su kai ta ƙungiyar. Sun iya bincikensu don gano sanadin da ya sa ba sa samun nasarar ganin Shahuda yayin da take gida, hakan ya ci tura, sun kasa gano komai. Babu abin da suke gani a cikin madubin tsafin su face duhu. Dum dum. Idan sun kai ta ƙungiya suna tuhumar ta abubuwa da dama, sai dai takan manta abubuwan da ta sani yayin da take cikin ƙungiya. Don haka ba ta iya ba su amsa game da tambayoyin da suke yi mata. Ganin wannan yanayi da suka samu kansu ya sa Alhaji Nuraini, wanda yake da mukamin kujeran sanin sirrin ƙungiya, wato ɗan masanin ƙungiya, ya yi gagarumin shiri na ɗaukar mataki. Ko da yake ku yi haƙuri, ban gabatar muku da zaren da zan kama ba. Hakan ya faru sakamakon dokantuwa da na yi na ƙarashe muku labarin tun kafin ya gundure ku. Kamar yadda na gani ƙwayoyin idanuwanku, wasunku labarin ya soma gimsarsu. Ni zan ba ku labari ne da game da ƙungiya da abin da ya shafi Shahuda a zamanta na ƙungiya, zuwa samun ciki da halin da Shahuda ke ciki a halin yanzu, da yadda za a bi a warware matsalar idan Allah ya nufa. Hakan mai yiwuwa ne kenan. Babu wanda ya tanka ya ci gaba da cewa Alhaji Nuraini ya ɗauki matakin sanin sirrin da ya sa ba a ganin Shahuda akai-akai a ƙungiya. Matakin da ya ɗauka kuwa shine yana da wani kaskon wuta wanda babu komai a cikinsa sai garwashi, yana sirrin wuta. Ya samu wannan kaskon wata ne bayan shekaru 6 da mutuwar Sagir, wani ƙasar gumin matsafi ne ɗan wata ƙungiya da suke abota ya bashi.
Kaskon wutan a wani zama da suka yi na gamayyar wasu 'yan ƙungiyoyi don kare kansu daga ƙalubalen da suke fuskanta na barazanar wasu mutane. Dama sukan yi irin wannan zama, ta hakan ne ya sa wasu 'ya'yan ƙungiyoyin suka haɗu da wasu 'ya'yan ƙungiyoyin suna mu'amala. To a irin wannan zama da suke yi ne Alhaji Nuraini ya faɗa wa abokinsa halin da ƙungiyarsu take ciki, shine ya ba shi wannan kasko ya umarce shi da ya dinga kaɗaita a ɗaki shi kaɗai, ya sanya wani garin magani da baya shi a cikin kaskon wutar, zai ga komai. Hakan kuwa ya yi, sai dai bai iya ganin sirrin da zai faru a gobe ba, tunda a lokacin Shahuda na zuwa ƙungiya kuma ana komai yadda ya kamata da ita. Duk wasu shirye-shirye da nake yi ba na tunanin ko sau ɗaya Alhaji Nuraini ya sani, har zuwa lokacin da aka daina ganinta a ƙungiya. Sai idan ta fita daga gidan kawai ake samun nasarar ɗaukanta, shi ma saboda a wajen babu magungunan da muka saka a cikin gidan. Wata ranar Litinin suka samu nasarar ɗaukar Shahuda, lokacin suna cikin mota a hanyarsu ta zuwa Katsina. Da ya zo nan sai ya tsaya ya dubi Isa ya ce masa, za ka iya tuna hirarrakin da suka gudana a tsakaninku? Isa ya kasa kunne yana sauraron ruɗaɗɗen al'amarin nan, ya gyaɗa kai, kunne ya labarta musu hirar da suka yi da Shahuda tun daga lokacin da suka bar garin Kano har zuwa Katsina, da kuma lokacin da suka tafi Karare, ƙauyen ƙaramar hukumar Batsari, gurin Hajiya Karima. Yana ƙara shewa Yakub ya yi murmushi ya ci gaba da cewa, wataƙila za ka yi mamaki idan na ce ba Shahudar da ka sani a matsayin ƙanwarka ba ce ka yi hirar da ita, har ta ce za ta yi maka kyautan ɗan mutum, wadda kuma ƙarashin hirar ya juyo ka bata ɓingire da bacci. Mamakin sai da ya bayyana ƙarara a fuskar Isa. Yakub bai bari Isa ya tanka ba, ya ci gaba da cewa, to shuhudar da kuka yi hira ba ita bace shuhudar da ka sani ba, wata ce aka samar ma na musamman. Ita shahudar ku tun lokacin da kuka fito waje aka ɗauke ta zuwa ƙungiya, wanda kafin ranar a kwashi tsayin kwanaki 5 ana son samun wannan damar ba a samu ba, shi yasa ana samun damar aka ɗauke ta, wanda daidai lokacin hira ne ba ka yi, daidai lokacin lura ne ba ka yi ba, babu ita har muka dawo a wata zuwan ita ce. A ranar an tattauna har muka kawo wata a zuwan ita ce. A ranar an tattauna matsaloli da suka shafi ƙungiya na rashin halartar Shahuda a ƙungiya, wanda suka yi ta bincike amma ba su samu damar sanin wani abu ba. Hakan yasa aka yanke hukuncin ba za ta koma gida ba, ta da ƙungiya kenan. Sai dai maji daɗin ƙungiya ya karya wannan batu bisa karanto dokokin ƙungiya da ya babu kafin ɗaya nuna cewa a tsare shugaba, babu shafin da ya nuna cewa a tsare shugaba a hana shi harkokinsa na yau da kullum, ko da kuwa hakan na nufin zai bar ƙungiya ne. Sannan ya kuma karanto dokokin ƙungiya ga wanda ya yi yunƙurin barinta. Akan yanke hukuncin cewa za a dinga ɗaukar ta a duk lokacin da ta fita daga gida, haka kuwa suka ci gaba da yi. A ranar da Isa zai tafi Ibadan, shuhudar da ke cikin ɗaki ba ita bace, saboda ta fita da safe bisa ƙaddara za ta siyo sabulun wanki aka ɗauke ta. A lokacin dukkanmu muna wani taro na bita akan addini can ƙasar Saudiya, shi yasa ma bata fito sun yi bankwana. Duk abin da ya faru da Shahuda izina ce ga wanda ya ɗauki ƙyale-ƙyalen duniya, ya gane rayuwar cewa ƙura ta raba akwai daro, ma'ana bayan shuka sharran zai iya bibiyar bayanka iyalinka. Ya ɗauki kwanaki 8 kenan Shahuda ba ta cikin gidan nan, tana can wani tsibiri da ke Sokoto an ɗaure ta sakamakon wani laifi da ta yi. To masu sauraro, kuma duka-duka a nan zan sauke muku labulen wannan shiri. Duba da lokaci yana ta ɗaga min hannu, ka kumanta littafin Mata'ul Haya, wato jin daɗin rayuwa, muke karanta muku, littafin da Zara Ubaba ya kasai ta rubuta. Ni Zainab Yawala Sharif da na gabatar nake cewa mu kasance da ku a wani shirin don jin mu da sabon shirin. So masha Allah, muna godiya ga Zara Ubaba ya kasai marubuciyar wannan littafi da kuma ni Zainab da na karanta muku littafin.
Za ku shigo shi ne 08163613856 69 ko kuma 07025655181 ko 08155517305. Kai tsaye a nan za ku samu. Assalamu alaikum.
Kuma rahmatullahi barakatuh.
Salam, barka da shigowa.
Muhammad Umar, ina kira da karamar hukumar Kwale, Abuja.
To Malam Muhammad Umar, ka saurari littafin.
Eh, na saurari littafi kuma na saurari littafin malam.
To masha Allah.
Littafi dai kan yana ƙara nuna mana cewa dama na ce shahuda dai aljannu ne ke shafanta.
Na.
To gashi yanzu dai ya tabbata cewa aljannun ne.
Aljanu ne har uku.
To Allah ya samu dace, nasiha da malam ya kuma mun ji, Allah ya tsare mu da mugunta, Allah ya gyara zukatanmu.
Amin ya rabbi.
Sai waɗannan ɓarnukan Ubangiji Allah in masu shirya ne Allah ya shirya, in ba masu shirya ne kuma ba mu Allah ya mana katangan ƙarfe da Da akwai wani malami nan ma da an yi irin wannan to muna neman addu'a da a taimake addu'a Allah ya kuɓutar da shi a nan karamar hukumar Kwale ɗin.
Amin ya rabbi. Allah ya kuɓutar da duk wani mai gaskiya da ya faɗa.
Gode, Allah ya mana.
Amin ya rabbi.
Da so shi na aura, amma yanzu da ni da ke a yau ni na lura.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Hello?
Na kuke?
Da muke tare. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da safiya.
Barka da shigowa, da muke tare. Alhamdulillah.
Na zubo muku fatan da da abokan aiki kuma zan kula da fatan ina zuwa gari Allah ya saka muku da
So muna godiya sosai sosai.
Da alheri zuwa gari Allah ya saka muku da alheri da fatan za ku tashi lafiya, muna tare da
Muna godiya sosai.
Ina tare da rufa.
Muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ya aiki.
Barka da shigowa. Alhamdulillah.
Kina magana da Murja Bala Galadima Kudan, ina kira daga nan Kurundumar Wan.
To masha Allah, mutanen Kudan ya kuke?
Lafiya lau.
To masha Allah.
Muna jin daɗin wannan littafi da kike karantawa.
To ma godiya sosai.
Kuma yawa aljanu suna yin irin wannan abu har yanzu ma suna shiga jikin mutane su hana mata zaman aure, su hana mata.
To malama muna godiya yadda su shigansu jikin a Shahuda taimakonta suka yi inda hana matsafa cutar da ita suke. Wa alaiki salam, da wa muke tare?
Na kwana.
Lafiya, ina gajiya?
Na kwana.
Ina gajiya. Alhamdulillah.
Ji nasihan malam kuma mun ji littafi.
To muna godiya sosai.
Fatan Allah ya sa mu ƙaru da abin da muka saurara. Allah kuma ya ji kamar marubuciya.
Amin ya rabbi.
Allah ya amfanar da mu abin da muka saurara.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin amin.
Amin. Muna godiya da fatan za ki tashi lafiya.
To muna godiya sosai.
Allah ta so wai mai gida baka san wasa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, barka da safiya.
Alaikum salam, barka da shigowa.
Sunana Abdullahi Kayyaci.
Malam Abdullahi, barka da shigowa.
Ne na ji nasiha malam. Da fatan Allah Ubangiji ya sa duk abin da muka ji mai amfani da malam ya faɗa, Allah Ubangiji ya sa a yi koyi da shi kuma a yi aiki da shi.
Amin ya rabbi.
Sannan su kuma wayannan aljanu masu shafan mata, Allah Ubangiji ya mana tsari da su. Wannan littafin fa gaskiya ina kawo ta, ya kamata a ce akwai wani tanadi ma da aka yi mana mu masu saurare da inda za mu dinga samun wannan karatun kutum Da ko bacin shiri mutum ya dinga saurara. Ina muku fata alkhairi.
Amin ya rabbi. Akwai inda ake samun wannan karatu a TikTok na Nasir Suleiman Sani, da duk wani shiri na Gari Ya Waye ana ɗora shi a yammacin ranar da aka yi shi da safe. Da haka za ka saurari Mata'ul Hayat complete a Nasir Suleiman Sani. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, barka da shigowa.
Barka ne. Mun lafiya. Tashi lafiya.
Lafiya lau, lafiya lau.
Hello?
Hello.
Ina ji.
To wannan kaman bai tare da mu.
Hello?
Salamu alaikum.
Alaikum salam, ina kwana?
Ina gajiya, barka da shigowa.
Lafiya alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na magana da Alamin Yar Ibrahim.
To Malam Al'amin. Ka saurari shirin
Gaskiya wani ina saurari nasiha amma kuma na saurari sosai.
Masha Allah, da fata an amfana da nasiha.
Allah ya ba mu ikon amfana da wannan ɗin da muka yi, nasiha ɗin da muka yi na mana.
Amin ya rabbi.
A littafi gaskiya yana yin sosai da gaske.
Masha Allah.
Allah ya ji kamar mutane gaba.
Amin ya rabbi.
Kuma Allah ya ladan wannan aiki da kuke.
Amin amin.
Ya huta lafiya.
To ina godiya sosai.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
Ke ba kya san zama da kowa na yarda.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina kwana a aiki.
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Kuna tare da Mansur Idris ɗan Zabo daga Afro Settlement Fish Market.
To Malam Mansur, mun ka saurari.
Sai yanzu na tashi Allah ban san program ɗin da kake a wannan ba, yana da muku fata alkhairi.
To muna godiya sosai sosai.
A'a, dan Allah ki daina zancen 'yan yara, domin ni dai kin san ƙauna da so shi na aura. Amma yanzu da ni da ke a yau ni na lura, kina ta wahalshe ni ni ko
Salam.
Barka da shigowa.
Ina kwanan ku, ya gida?
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Da fatan an waye gari lafiya. Alhamdulillah, gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen nan da kuke kawo mana sosai.
To muna godiya sosai sosai.
To masha Allah, Allah Ubangiji ya amfana da mu abin da muka ji daga bakin ma. Allah ya sa kuma mu aiki.
Amin amin.
Masha Allah, ai dama wannan aljanun dama ko me ma zan ce sun gaji hakan, dama suna yin irin wannan abubuwan, dama suna hana irin suna raba aure a tsakanin ma'aurata da sauransu haka dai. Allah da ya mana tsari da su, kuma Allah ya shirye su in masu shiriwa ne.
Amin. Amma su aljanun shuhuda ai taimakon ta suke yi.
Eh.
Amma su aljanun shuhuda ai taimaka mata suke yi.
Eh, duk da hakan dai, amma dai kin san irin wannan taimako ta ɓangaren aljanu haka dai abun da akwai tsoro da haka dai, duk da hakan dai.
Kar ka manta ƙungiyar matsafa ne fa suke bibiyar ta, ba don wa'annan aljanu ukun ba da shuhuda bata sha ba, da tana can cikin masu shan jini ta zama ƙungiyar mai shan jini.
Eh, gaskiya.
To mun gode sosai.
To Allah Ubangiji
Amin, muna godiya sosai sosai.
ya mu ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hajiya Zainab, barka da ƙoƙari.
Barka da shigowa.
Da fatan kin tashi lafiya.
Lafiya lau.
To Hajiya Zainab, mai magana dai shine dai Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos Abuja.
To Malam Abdullahi, barka da shigowa.
To wannan littafi ne kusan karaya da shi. Dalili na kuma a hakikanin gaskiya tun daga farkon fara karatun littafin nan zuwa kafin mu tafi sallah ina nan akan bakana na shahuda aljana mai cikakkiyar iko.
Huda aljana ce. Na'am. Eh.
To amma kuma ga yanayin yadda ƙarshen littafin ya zo, anya kuwa ba zan canja ra'ayi ba kuwa?
Ai tuni ma littafi ya warware Shahuda 'yar Adam ce.
Ai ina ganin ma wannan kai anya ma tsarin nan kawai ba kisisi na irin na mata ba kuwa.
Shahuda 'yar Adam ce.
Ina ganin kawai wannan ma a wannan na ganin ba ma magana aljani a nan, kawai dai magana ce ta kisisi na mata wacce ba abin da mata ba su iya ba. Mata idan suka so canjawa za su
Ina ga an yi wasu shafuffuka da baka nan ka je sallah, shi yasa baka fahimci littafin ba ya rikice maka.
Eh gaskiya, to amma dai gaskiya
Amma ban da haka Shahuda Ibn Kaddab sun yi bayani Shahuda dai mutum ce, su ne aljanu.
To lallai ne kam ita din ma da ake tunanin mutum ce, ai da rikida take kamar aljanar, saboda duk ɗabi'un ya koma kamar na aljana.
Ba ita ba ce, wayancan aljanu ukun dai da suke shafanta su suke duk wani abu da ya shafi haka. Sai kuma rundunar ƙungiyar matsafa da suke bibiyanta wanda ita ce shugaba a masarautar. To kaga ko dole a zama akwai tashin hankali.
Ai ƙaramin ba ma ƙaramin tashin hankali ba. Lallai lallai ilalla wannan littafi to koyarwar da yake nuna mana shi ne dan adam a ala kullu halin duk inda muka tsinci kanmu mu dage da addu'a, domin aljanu da iskokai ba abun wasa ba ne. Duk wanda aka ce ya samu shafa ta aljani.
Gaskiya ne. Ka shiga TikTok Nasu Suleiman Sale zaka ga gari ya waye, wayanda aka yi baka nan zaka iya saurara, zaka fahimci littafin da kyau.
Zan bibiye shi ko yau ɗin nan Allah ya to mun ga waɗanda suka wurguce ni. Da fatan za a tashi lafiya. Mai sauraron ku Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos Abuja. Da fatan za a tashi lafiya.
Amin ya rabbi. Muna
A jihar Benin ne muku fatan alkhairi.
To muna godiya Malam Abdullahi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, da wa muke tare?
An tashi lafiya.
Lafiya lau, da wa muke tare?
Ina magana da Bashir Ibrahim daga Jauchi.
To barka da shigowa.
Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku sosai.
Muna godiya sosai sosai.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi.
Amin ya rabbi.
Kuma mun ji nasiha malam, Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya samu dace.
Amin amin, ka rage rediyon ka.
Ina ta ƙoƙarin shigo gidan rediyon nan amma layuka sun yawa.
Ka rage rediyo ko kai nisa da shi, na'am.
Na'am?
Ka rage rediyon ka ko kai nesa da shi.
To shi kenan.
Hello? Ok, ya ma kashe gaba ki ɗaya. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ina kwana Anti Zainab?
Ina gajiya, barka da shigowa.
Na gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
To madalla, mun ji nasiha malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Mun kuma ji littafin Shahuda, gaskiya muna karuwa da wannan littafi.
Masha Allah.
Mun ji wa'annan aljanun da ke taimakonta, a gaskiya da za a ce aljanu duka haka suke, ai gaskiya da an ji daɗi.
Gaskiya ne.
Domin inda ba don wannan aljanun da ke kare ta ba, Allah kaɗai ya san halin da za ta shiga.
Da su inna yaɗuwa sun zama farfesu. Da tuni an yi farfesun su inna yaɗuwa da su Isa.
Na'am.
Na ce ba don su aljanun ba da tuni an yi farfesun su inna yaɗuwa da su Isa.
A'a, dan Allah ki daina zancen 'yan yara, domin ni dai kin san ƙauna da so shi na aura. Amma yanzu da ni da ke a yau ni na lura, kina ta wahalshe ni, ni ko ban iya ramawa.
In ka rama ni da kai fawa ta ka kwaɓewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikas salam likita, barka da shigowa.
Barka da safiya, barka da aiki.
Yawwa, barka da shigowa.
Madalla, Allah saka muku da alkhairi, Allah kara ɗaukaka da ci gaba.
Amin.
Madalla, to ni dai na kira ku muku fatan alkhairi, in gaishe ku da ina miki fatan alkhairi da fatan za mu wuni lafiya.
To amin ya rabbi, baka saurari shiri ba kenan.
To ni wa ma zai zuga ni in zama kamawa.
Nan kin san in baki ci ba zai lalace. Kuɗi in na baki sai ki je fa ki tafi kance abincin ci na ko sai ki so kika girkawa.
Ni na ƙoshi kuma kuɗin gida
naka aikawa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
S Radio garkuwar al'umma.
Gaskiya ne.
Ni a kullum in na kira ku sai na maimaita wannan taken naku, don gaskiya S Radio garkuwar al'umma ne, ba ranar da gari zai waye har rana ya faɗi ban samu karuwa da gidan rediyon S Radio ba.
Alhamdulillah, to haka ake fata.
Kuma ina farin ciki, ina maku fatan alkhairi tare da fatan Allah ya ƙara basiran aiki kuma Allah ya biya ku.
To amin ya rabbi, muna godiya.
Kuna tare da Baban Balkija yan lambu.
Baban Balki.
Baban Balkija unguwan yan lambu, Filanin Jos Plateau.
Masha Allah, Jabi 'yan lambu, muna godiya.
Ya to masha Allah, tare da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya sosai sosai baban.
Masha Allah.
Malam mai tsida.
Salamu alaikum Hajiya Zainabu.
Amin wa alaikas salam.
Ya aiki?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Allah kusan nuna mana ƙarshen littafin nan da ya.
Gaskiya littafi ya ɗauko gangara.
Eh?
Littafi ya ɗauko gangara.
Ai shi ne nace littafi ya ɗauko gangara, Hajiya Zainab. Allah dai nuna mana ƙarshen sa lafiya.
Amin ya rabbi.
Eh, Ubangiji Allah ta yake lafiya, Hajiya Zainab.
Amin amin. Da fatan dai ranar da a zo mu je Kano ta'aziyya ga mawallafiya.
To madalla. Allah ya.
Amin ya rabbi.
Amma ka shan mati zuciyata ta zautu, to shi kenan zo mu je mu zauna miyo.
To ba komai ai a yau fa lallai ya kyautu in ci abinci da ɗan ruwa don walawa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
So masha Allah. Gaskiya ne, idan gari ya waye duhu yayewa yake. Shirin gari ya waye kuka saurara a daga nan S Radio garkuwar al'umma da ke mita 105.9 a nan lamba 59 da ke kan titin Faraku. Daura da Aminu Kano da ke nan Wuse 2. Kuma a daidai wannan lokaci, lokaci ne da za mu tattare muku tabarman wannan shiri. Sai gobe idan Allah ya kai mu ƙarfe 8 za ku ji mu da sabon shirin gari ya waye. Ni Zainab Yawala Sharif da na gabatar nake cewa da ku mu kasance a cikin wani nan lafiya. Da fatan Allah ya ba mu ikon kaiwa maraice lafiya. Wassalam.
Ai da ni da ke ba saɓawa.
Kaji mai gida a bar dai tonawa,